أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo yau ranar Lahadi, watan Muharram na da kwana 25, hijira na mai gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan Septemba na da kwana 13, shekara haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Idan Allah ya so ya yarda, yau za mu tashi kan Suratul Nazi'at. Dama na riga na ba mutane labari cewa daga Suratul Amma har zuwa Suratul Nas, suran da yake ya zo wurin duka sura ne kusan 30 da yan kai, dukkan su Makka sun ka sauko, sai dai Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli kitab, sa'annan kuma da Suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. To shi daga Amma zuwa kasa kusan kamar dukka Makka sun ka sauko, kuma ayoyin da yake sun sauko Makka ko surarrakin da yake sun sauko Makka, abin da take yi suna tabbatar da wahadaniya ne na Allah, kadaitan Allah, sannan da gaskiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan da bayanin cewa wuta gaskiya ne, sannan kuma aljanna kuma gaskiya ne. Wannan shine abin da surorin da yake sun sauko Makka suke jinyan shi. Wannan Suratul Nazi'at yana ɗaya daga cikinsu, shi ma Makkiya ne. Sannan idan ka duba a cikin jerin Alkur'ani, kusan shi ne sura na 79, amma wurin saukowa bai jima da saukowa ba, ya sauko bayan Suratul Naba. Shi ya zo bayan Suratul Naba mubasharatan, shi kuma ya sauko. Wanga shi ne Suratul Nazi'at, kamar yadda za mu ji. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا.
صدق الله العظيم. Al'umma Annabi Muhammad. Suratul Nazi'at, an ce mai Suratul Nazi'at, an ce mai Suratul Wannazi'at, sannan an ce mai Suratul Sahira, fa idza hum bis-sahira, sannan an ce mai Suratul Tama, fa idza ja'at at-tammatul kubra. Wanga duka sunnaki ne na wannan sura. Suran ya soma da rantsuwa. Kullum mun ajiye, maluman tauhidi sun ajiye ka'ida, walillahi an yuqsima bima sha'a min makhluqati. Allah na dama ya rantse dukkan abin da yake ya ga dama ya rantse da shi a cikin halittar shi, amma kai halitta baka da dama ka rantse da wani abu, sai dai ka rantse da Allah. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Duk wanda zai rantse, ya rantse da Allah, in ba zai iya rantse da Allah ba, to ya shiru. Gashi nan Allah ya fara da rantsuwa, wan nazi'ati. Wawun nan wawul qasam ne, wawun nan wawu ne na rantsuwa. Abinda za a rantse da shi Allah ya shafe, amma shi ya kawo siffan shi. Jama'a, ji da kyau. Wawun ga wawun rantsuwa ne. Wanda Allah zai rantsuwa da su, shi ya shafe su, amma shi ya kawo siffan, saboda annazi'at sifa ne li mawsufin mahzuf. Sifa ne na wani abin da ake son a siffata shi, amma an shafe shi. Menene wannan? Kamar Allah ya ce, wal mala'ikatun nazi'at.
Wal mala'ikati annazi'at. Na rantse, ai uqsimu bil mala'ikati annazi'at. Ina rantsuwa da mala'iku masu sonci ran kafurai. To shi kalmar nazi'at shi ne mai soncewa, a fita abu da ƙarfi, shi ake ce da ba an sonce. Duk abin da yake yani ana soncewa ba taɓa samun shi cikin jin daɗi ba. Sarauta, idan an ka baka ko kafin a baka sarauta ka ce baka son sarauta, a lallashe ka shi ka karbi sarauta. Da ka karbi sarautar shekara ɗaya, shekara biyu, ya zama cikin jikinka. In za a ƙwace sarautar nan, ya za ka ji shi? Ba ka jin daɗin shi har abada. So shi Allah ya ambaci wannan ce, "Qul Allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha." Shi ce me? In ka ji ai. Ka ce, ya Allah, malikal mulk, kai ne mai sarauta. Tu'til mulka man tasha, kana ba wanda ka dama sarauta. Bai ce wa ta'khudhul mulka fa, bai ce kana karba, sai ce wa tanzi'ul mulk, kana soncewa, kana ja. Saboda duk lokacin za a ce wani sauka kan matsayinka, ko da ka fi kowa arziki cikin duniyar ka, kana ganin ka wanda mutuwa ya fi maka ma. To shine Allah ya ɗauki wannan sunan ya siffata mala'iku da shi, waɗanda yake sun zo su karbi rayuka na kafirai. Shine Allah ce, na rantse da mala'iku masu sonce rayuka na kafirai, garkan naz'an shadida, da soncewa mai ƙarfi, ana ja ne. Suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ce, fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Yaya halin mutane zai kasance, kafirai, lokacin da mala'iku sun ka zo karɓar rayukansu? Allah da kanshi ce, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, ana mamarin su ne, sa'annan a karɓi ransu. Kai min gafara, yakan yi ka taɓa ganin gawa, kana ganin wani gawa ya mutu yana da ban sha'awa, wani gawan kuma kamar ya je ya yi sata ne an ka buga shi, kamannin shi ya sake, idon shi duka ya kukumbura. Musulmi ne, amma musamman irin hali yake ciki aka karɓi ran shi ba. Irin wannan Allah ke magana shi. Ayan da yake ya zo yana maganan kan kafirai, in ji malaman tafsiri, wai dukkan wani ayan da yake ya zo kan kafirai, hayakin shi na shafan musulmai masu sabon Allah. Saboda shi bai da ban mamaki, musulmi ne, amma shi ka ga wurin mutuwan shi ba ban shi bai da ban sha'awa. Ya ga wahala a wurin mutuwan shi. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Allah da kanshi, kun ga cikin suratul An'am kenan. Allah ce inda za ka ga halin kafirai lokacin da suke cikin magagen mutuwa, da ka ga abin ban mamaki. Wani mamaki za ka gani? Allah ya ce mala'iku za su ce ma kafiran, na zo karɓar ka, fite ka kawo. Ya san da rai ke kwance. To wai aka ce mai fita rai ya kawo. Wanga hadisi ba ne wanda kace hadisin da'ifi. Ayar Alqur'ani. To saboda shi wanga ababen ga duka da Allah ke bayani shi, yana ce muna akwai tafiya gaba, ya kamata mu sa hankali. Saboda shi Imamu Shafi'i ya ce, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitana. Nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lil hayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Bayan Allah, Allah ce Allah na da wani bayin, ji Imam Shafi'i, wa Allah na da wani su bayi masu tunanin nesa. Sun duba duniya su kamar duniya ba wurin zama ba ne. Shi suka doki aikin kirki shine abin da yake ya kamata su rayu da shi saboda su kare duniya lafiya. To shi Allah ya yi rantsuwa da waɗannan mala'iku, wan nazi'ati gharqa. Sa'annan na biyu, Allah ya ce wan nashitati, shi ma kamar wan nazi'ati nan ne, mala'iku ne. Ay uqsimu bil mala'ikati nashitati.
Ina rantsuwa da mala'iku masu karɓar rayukan muminai da karsashi da farin ciki da jin daɗi. Nashtan, karsashi kuwa, jin daɗi kuwa, farin ciki kuwa. Saboda idan mala'ika ya zo ya karɓi ran mumini, kafin ya karɓi ran shi ya ringa yabon shi, in ji Alkur'ani: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ran da yake kin nasu, kin samu nasuwa wurin bautan Allah, me kike nema cikin duniya? Irji'i ila rabbiki, ubangijinki da yake ya halice ki nan, ba mu zo mu baki labari ki komo, lokaci ya kai. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Bayina na ƙwarai za ki je gamu da su, sannan kuma aljanna na za ki shiga. So shiga ki ba ta rai. Kaga ana yabon shi kenan, don hadisul kursi ya ce, wai Allah ya ce, ma taraddadtu ala shay'in ana fa'iluhu taraddudi fi qabdi abdi mu'min. Ban taba inda inda zan yi abu ba, ban taba shakka in zan yi abu ba, amma duk lokacin da zan bar a karɓar ran bawa na mumini, shi in tuna bai son mutuwa, ni kuma ban son ba ta marai, kuma lokacin shi ya kai. Ya za a yi? Allah ko ya riga ya yi, tun da Allah ya halitta kowa ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kawai ne an ka nemi shawarar shi aka karɓi rai shi. In ya yarda a karɓi rai shi, in bai yarda ba a ke, amma ko ya an kai akwai ran za su a karɓi rai. Ya ce to shi ya yi tun yanzu. An ni ne kai shi, ni ne shi ba shi in ce a nan ko ba fahimci ba. Eh, shi Allah kiyaye, shi ka zo ka ga yanzu dai tsufa ya kai inda ya kai, baka da wani amfani, lokacin zaka ce mai a zo ka karɓi ranka. To saboda shi mai gidan mu Annabi Muhammad shi kawai ne. To saboda shi bayan Allah, Allah na rantsuwa da mala'iku da yake suna karɓar rayuka na mu'minai da karsashi da jin daɗi da farin ciki. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almala'ika alla takhafu wala tahzanu. Wanda yake ya karanta kissan Abdullahi ibn Abbas, da Abdullahi ibn Abbas ya mutu, an ka zo za a mai sallah. Wanda zai mai sallah a cikin sauran sahabbai yana gaba, mutane na baya. An yi sau sau, sai an kaga ya yi kabbara, sai aka ga tsuntsu, farin tsuntsu ya zo ya shiga cikin likafani. Aka yi sallah, kafin a kare tsuntsu na fita. Ka san su akwai wani tsuntsu kamar aku yake, in yana abu kana gane ga abin da yake yi, ana jin fitoyin shi yana yabon shi, yana cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ka zama mutumin kirki, ranar mutuwanka duniya ma ya san ka lalle wani ya mutu. Aljanna tashtaqu ilayk, aljanna na beginka. Wa hurul ain yashtaqna ilayk, matan hurul ain suna beginka. Kowa na bukatanka, mu kuma muna bukatanka, don ba mu so kai ma ka tafi, ko ba ka ba? Wannan shiqati nashta. Bayan haka shi Allah ya ce wasabihati sabha, ay uqsimu bil malaikati sabihat, ina rantsuwa da mala'iku waɗanda yake suna saurin wurin zartar da umarnin Ubangiji, ka ce suna iyo ne. Kuna fahimta na yadda ake iyo cikin ruwa, haka nan mala'ikun ke saurin zartar da hukuncin Allah, abin da Allah ya hore da shi suna sauri don su zantar da shi, suka ce suna iyo ne. Allah ya ce wannan mala'iku kuma ina rantsuwa da su. Sa'annan fasabiqati sabqa, Allah ce ina rantsuwa da mala'iku waɗanda yake suna riganganton aikata alheri, ganganto kuwa. Allah ya ce mana fastabiqul khairat, ku yi riganganton aikata alheri. Mala'ikun da yake in aka ce khuzu, kama shi, shi su duka su zo. Idan aka ce su yi kaza, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wayannan mala'iku Allah na rantsuwa da su. Sannan shi Allah ce Falmudabbirati amra, ina rantsuwa da mala'iku waɗanda yake suna gudanar da al'amarin Allah kuma da izinin Allah. Saboda Allah shi ke gudanar da al'amarin shi fil haqiqa, amma an aka ce maka mala'ika na gudanar da al'amarin Allah, majazi ne, an sa shi ne. In ba kan ba, yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun, zalika alimul ghaib. Ko ba kana ba ne? Allah shi ke gudanar da al'amarin shi. Idan aka ce gudanar da al'amari, ya ba wani lafiya, ya jarabci wani da ciwo, ya ba wani arziki, ya jarabci wani da talauci, ga abu kaza dai, komai dai abin da ke faruwa duka Allah shi ne wanda ke yin wannan duka baki ɗaya. Rantsuwan ga duka baki ɗaya, aina jawabul qasam, ina jawabin rantsuwan? An shafe shi, kamar Allah ya ce wannazi'ati gharqan latub'asun, wannashitati nashtan latub'asun, wasabihati sabhan latub'asun, fasabiqati sabqan latub'asun, falmudabbirati amran latub'asun. Duk rantsuwan da Allah ke ce an tada ku bayan kun mutu, ko ya kai ka mutu. Na qala ta'ala.
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة.
Allah ya ce wa annabi Muhammad, zakir qaumaka, ka tuna da mutanenka, batun tashin alkiyama ake yi. In ka zuwa suratul Naba, an yi batun tashin alkiyama ne. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun, thumma kalla sayalamun. Saboda ayoyin da ke zuwa maka ko suwan da ke zuwa maka baki ɗaya yana batun tashin alkiyama da yawa, saboda su yadda akwai tashin alkiyama. Shine Allah ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tuna da mutanenka yawma tarjufur rajifa, ranan da mai girgiza za ta girgiza. Shine maluman tafsir suka ce shine ranan da za a yi busan farko. Ranan da za a yi busan farko, idan an kai busan farko, tatba'u harradifa, mai biye da ita shi ma shi ya zo, shine busa na biyu. Wa nufiqa fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah, thumma nufiya fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Idan an kai busa na farko, duk wa'anda yake suna cikin duniya kowa zai mutu, sai dai mai gidanmu Annabi Muhammad ya ce bai yiwuwa akwai mutumin kirki a cikin duniya za a yi tashin alkiyama. Kafin a yi tashin alkiyama, duk wani mutumin kirki shi in ya mutu, saboda a samu mutane su binne shi. Waɗanda za su saura mutanen banza ne, alaihim taqumu sa'a, a kansu za a yi tashin alkiyama. Da saboda shi in ka duba yawan mutanen duniya, ba shi wani da wani da wani da wani da wani sun mutane a yi tashin alkiyama. A rana ɗaya ne in lokaci ya kai za a yi busa kawai kowa ya faɗi ya mutu. Sa'annan bayan wannan da shekara 40, sa'annan a yi busa na biyu, fa idza hum qiyamun yanzurun, sa'annan kowa kuma ya tashi. Shine Allah ya ce yawma tarjufur rajifa, ranan da za a yi busa na farko, ranan za ka ga abin da za ka gani. Sa'annan kuma ga na biyu tana biye da ita. Allah ya ce wannan rana qulubun wajifatun yawma'idhin, qulubun wajifatun yawma'idhin. A wannan rana za ka samu wata zuka, waɗansu zukata tana jin tsoro saboda girman wannan rana. Absaruha khashi'a, idanuwanta duka ta kaskanta, kaskanci kawai za ta rinka gani. Dama haka Allah ya ce hal ataka hadisul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a. Waɗansu huskokin za su kaskanta saboda bata zaci kamar tashin alkiyaman nan ya faru ba, shi gashin tashin alkiyaman ya faru. To shi wanga rana yana zuwa, yaquluna na.
يقولون أئنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Sadaqallahu alazim. Al'umma Annabi Muhammad, da Allah ya ce qulubun yawma idhin wajifa, waɗansu zukata za ta ji tsoro a wannan rana, ba don koyi ba saboda kaskanci ne ya rufe ta. Shine Allah ke cewa arnan da suke tare da Annabi Muhammad, yaquluna, suna cewa a inna lamarduduna fil hafira, don shi mu idan mun ka mutu za a kuma dawo da mu fil hafira akan fuskan kasa, hanyar da mun ka biyo na mu kuma komo kuma. A idza kunna idaman nakhira, bayan mun zamo kasussuwa nakhira diddigaggu, shine kashi ya sufa, in ka kama shi ma shi ne kaga kamar auduga. Bayan mun zamo haka nan, kai Muhammad kana da ban dariya, wanga bai taɓa yiwa. Qalu, she sun ka ce wa yan uwayensu, tilka, wancan maganan da Muhammadu ke faɗi wanga, izan in dai kuwa maganan shi nan gaskiya ne, karratun khasira, dawowa ne za mu yi muna cikin babban hasara, saboda shi bai taɓa faruwa balle ma mu shiga cikin hasara. Da wannan yi fahimta ko? Ba suna cewa kamar a in ya zo sun yi hasara ba ne, a suna ganin abin bai taɓa faruwa ne. Abin da zai bar mu mu yi hasara ya zai faru? Bai faruwa har abada. So shi babu tashin alkiyama a wurinsu sam. Allah ya ce muna a cikin suratul Safat, idan muka shiga gidan aljanna, fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun, qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka lamina al-musaddiqin, a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun, qala hal antum muttali'un, fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, qala tallahi in kidta ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. Alqur'ani yake bayan mun shiga gidan aljanna, sai mu ringa tunawa cikin duniya, dama akwai wani ya ce ba a yi tashin alkiyama, gashi an yi tashin alkiyama kuma ba shi cikin gidan aljanna, ina kenan za a neme shi? Tun da dai ba shi nan gidan aljanna, dama ba dan bode ranar tashin alkiyama a ce wani bai da wurin kwana, to shi yana yawo ne kan hanya, a babu fariqun fil janna, yana ya kare. Har waɗanda ke cikin Araf ma suke kan Araf ma, tudu wanda yake yana tsakanin wuta da aljanna, ƙarshe za a sa su gidan aljanna ne, ba wurin za a bar su ba. An bar su wahala ne su gani, ƙarshe a sa su gidan aljanna kamar yadda malaman tafsiri sun ka faɗi. Saboda shi koya an kai mutum na da gida ranar tashin alkiyama, to tun da ya ba gane shi gidan aljanna ba, ina ya kamata a neme shi? A cikin wuta. Qala hal antum muttali'un, ya jama'a ba za ku taimake ni mu leka ko mun ga wani ba? Malaman ka suka ce wai she yan gidan aljanna su ce a dama abokinka ne baka gane shi ba, an ka leka ka leka, fattola a she leka fara'ahu fi sawa'i, she gan shi tsakiyar wutan jahannama. Qala in kidta la turdin, she ce eh wani wallahi sauran kadan da ka kai ni ka baro fa, don ra'ayin kan nan hankali na kamawa, so shi na son yadda da kai. Walaula ni'matu rabbi la kuntu min al-muhdarin, in ba don Allah ya yi min ni'ima ba, da yau ni da kai ke cikin wutar nan. Shi ya gida ce eh afma na bi mayyiti, don shi inda muke cikin gidan aljanna babu mutuwa, kuma babu mutuwa. Jifawo ‘yan gidan aljanna ai ba su mutuwa, ‘yan wuta kuma ba su mutuwa. Saboda shi don shi inda muke ga babu mutuwa, kuma inda kuke cikin ga babu mutuwa. To irin wanga ababa duka baki ɗaya, in kana saurare shi kana jin shi na bar kana samun imani, kana gyara ayyukanka. Kai ka gode wa Allah, Allah bai kashe ka cikin kurciya ba.
She da ka samu shekara 40 sa'an nan ka fara gane gaskiya, ka fara samun nasuwa, to bai kamata ka yi wasa ba, kuma bai kamata ka bar yaran ka su yi wasa ba. Akwai sahabin Annabi Muhammad, Sa'ad bin Abi Waqqas. Manzo Allah ya batun wuta, ya batun aljanna, in ya ji ya shige shi, ya shige shi, shi ce kai, inda ma na mutu tun jimawa ne ma da ya fi min. Saboda kar mutum kuma halin shi ya sake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai gaba na ke faɗin wanga magana, inda ka mutu, to tambayi kanka, inda shekara 20 da yake wuce inda ka mutu, da yau kana ina? Da wuta ke, da kai kafiri ne. Ashe yawancin da Allah ya baka nima ne ba nima ba ne? Nima ne Allah ya baka don ka gyara ayyukanka. Amma ka samu shekara 40 har yau yarantaka na tare da kai. Sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka yi tarihin su ne. Kai koma wurin maluma su Imam Nawawi, su Imam Nawawi shekara 40 ya yi ya mutu, amma littafin da yake ya buga da mu ɗan gana da maluman gana duka mu taruwa mu iyawa, amma shekara 40 kawai ya yi. Rayuwar shi duka baki ɗaya ya ɗauki ya ba addinin Annabi Muhammad. Saboda shi sun ce babu tashin alkiyama. Allah ya ce musu a cikin suratul Isra, wallahi an yi tashin alkiyama. Kul kunu hijaratan, wallahi, aw hadida, in kuna son ku zama dusi, wallahi an samu kurai a tada ku. Aw hadida, ko ku zama ƙarfi, an samu kurai, wallahi a komo da ku. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, kuna so ku da kanku ku zama mutuwa, na kuma samu kurai ta da ku. Kaji ko? Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, halittar da yake yana da girma a wurin ku. Malaman tafsiri sun karkashe biyu, wani suka ce wai ku zamo sama ko ku zamo kasa, an tada ku. Wani suka ce a'a, ka zama mutuwa don kai shi, wallahi shi an tada kai. Amma an kana muna ya kai Annabi Muhammad, fasa yungiduna ilayka ru'usahum, sun da girgiza kansu ba mun da ban dariya fa, wa yaquluna mata hu, sai yaushe ne? Allah ce kullu sa an yakuna qariba, kace wata kila gobe ne ma. Innahum yarawnahu ba'ida. Saboda shi ba komai ba ne, shi Allah ya ce wa annabi Muhammad, ka ce musu tashin alkiyama ba komai ba ne. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Idan yana son yayi abu, wallahi tallahi sai ce mai kasance, sai ya kasance. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Umarninmu kamar kiftawa ne da buɗe ido, mutum ya rufe da shi ya buɗe ido shi kawai, in Allah na son ya kushe. Shi ne Allah ya ce manzo Allah ka ce musu fa inna ma hiya zajratun wahida. Ai ba komai ba ne tashi alkiyama, sawa dai kawai za a yi. Fa idza hum bisahira, shi ga kowa na kwance kasa, ba komai ba. Saboda shi suratul Qaf Allah ce wastami yawma yunadi al-munadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bil haqq zalika yawmul khuruj. Wallahi ranar za ku ji sawa na gaskiya, Israfil zai kusa da izinin Allah. Fa idza nukira fi naqur fa zalika yawma idhin yawmun asir. Shi ga kowa ya fito, ashe ba komai ne a wurin Allah ba. Na'am, qala ta'ala.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى.
Sadaqallahu alazim. Ku ji abin da Allah ya ce, yana batun tashin alkiyama, shi ga kai da batun labarin Annabi Musa, ba kai da mamaki ba. Kamar Allah na cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda mutanen ka wasu yi imani da kai ba, wasu yadda da kai ba, suna wahal da kai, haka Musa ma ya wahala, ya yi hankuri, kai ma ka yi hankuri. Da wannan yana fahimta ko? Eh, ya bai sheka, yani abin da aka yi da Annabi Musa ai bai ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam nan.